A makon nan ne dai mabiya ɗariƙar Tijjaniya na ƙasa suka gudanar da Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas, wanda suka gudanar da shi a Abuja. Sai dai kuma a hanyar wasu mahalartan ta komawa gida daga Abuja zuwa Katsina, masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da su, waɗanda sun kai kimanin mutum 16 zuwa 18. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda take kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Masu sauraro, ku gyara zama domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi, ta yadda masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da wasu mahalarta Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas wanda aka gudanar da shi a Abuja. A farkon makon nan ne dai mabiya ɗariƙar Tijjaniya na ƙasa suka gudanar da Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas wanda aka yi shi a Abuja. Babu shakka mutane sama da miliyan 5 ne suka samu halartar wannan taro daga faɗin Najeriya da ma ƙasashen duniya. Wannan taro dai ya yi matuƙar cikar da ba a taɓa tunanin za a yi shi ba, domin kuwa manya-manyan 'yan ɗariƙar Tijjaniya na faɗin duniya sun samu halartar wannan taro, yayin da wasu daga jihohin Najeriya, musamman jihohin Gombe da Nasarawa da kuma Kano, suka samu halartar zuwa. Mutane da dama sun samu halartar wannan taro yayin da suka gudanar da maulidin cikin kwanciyar hankali da lumana, yayin da manya-manyan shugabannin Najeriya suka samu halarta, kamar su Sunusi Lamido Sunusi wanda ya kasance sarkin Kano a baya, da kuma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. Dukansu sun samu halartar zuwa wannan taro. Amma kuma sai dai a hanyar wasu bayan Allah ta komawa gida mahalartan taron, a hanyar su ta daga Abuja zuwa Katsina, masu garkuwa da mutane suka garkuwa da su, yayin da suka kashe mutum ɗaya kuma suka yi awon gaba da ragowar. Jaridu da dama na faɗin Najeriya sun rawaito cewa waɗannan masu garkuwa da mutane sun kashe mutum ɗaya, yayin da kuma suka yi awon gaba da ragowar kusan mutum 16 wanda suka taho a mota ƙirar Hummer wadda take ruwan toka. Babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ɗaga wa al'umma hankali, duba da irin yadda har yanzu akwai waɗanda ba su koma mahallansu ba, har yanzu suna garin Abujan, yayin da tsoro ya shiga zukatansu na tunanin cewar me zai faru da su idan su ma sun yi yunƙurin zuwa gida. Har yanzu dai ba a ji labarin waɗannan waɗanda masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da su ba, sai dai cewar an kai gawar mutum ɗayan da suka kashe, yayin da suka yi awon gaba da ragowar. Har yanzu akwai mutane da dama a garin Abuja waɗanda ba su koma gidajensu ba, yayin da suka fara tsoron tunanin abin da zai faru da su a hanyarsu ta komawa. Manya-manya daga cikin ɗariƙar Tijjaniyyar sun yi kira ga gwamnatin ƙasa Najeriya da ta duba halin da waɗannan bayan Allah suke ciki domin ta karɓo su daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su, domin kuwa suna kan hanyarsu ne ta Maulidi. Ya kamata gwamnati ta duba halin da suke ciki domin ta karɓo su. Sai dai kuma har yanzu jami'an tsaro suna nan suna bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun dawo da waɗannan mutane, amma har yanzu babu wani labari. Masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha, wato Hantsi Top TV, domin jin ci gaban zazzafan labarin nan da muka kawo muku da shi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar Hantsi Top TV domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar tashar mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.